Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta kashe kwaɗo, ya haramta kashe annaml, tururuwa. An gane? Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta kashe shi, to ya haramta a ci ai, tunda ba a ci sai an kashe. Ana fahimta? Don haka kwaɗo haramun ne. Sauran abubuwan faɗa zo ne ya ambaci tana. Duk sauran abubuwa su kuma za su iya haramta ne idan abin ƙazanta ne da ƙyama, saboda wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Tana tana cikin layin at-tayyibat, tana cikin layin mai al-khaba'ith, da ita da matsatsaku. Duk wannan ai kaga ba za ka ci ba. In dai da gaske, in dai naman ne kake so, me nama a jikin tana?
Dodon koɗi.
An fahimta? To dodon koɗi kuma, Allahul musta'an. A ba tambaya. Don haka dai mutum idan wannan abun a wurinsa, sai dai ganin abu a matsayin alkhabith ya danganta ne ga al'adarku. Akwai mutumin da abu zai zama masa abun kyama, wani kuma ba zai zama masa abun kyama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi cin damo ba don damo haram ba ne, sai don saboda shi yana kyamarsa, kuma a garin su ba a ci. Amma a garin kun ana cin damo, sai ka ci abunka. Ina fata an fahimta. Kadangare yana cikin abin da Allah ya haramta da dalilin a cikin Qur'ani, yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Amma dan Allah zaka iya cin kadangare? Ina fata an fahimta. Bera, duk irin waɗannan abubuwa akwai waɗanda suke ci, amma kai da gani ka sai yana cikin alkhaba'i. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma ta sa baki a cikin kwanon abu a zubar. An fahimta? Alquha wa ma haulaha. Wannan duka sai zama za a haramta su ne saboda kasancewar su cikin alkhaba'ith. Don haka wannan shine yadda ake gane hukuncin da zaka ɗabbaka akan wannan aya ta inna ma harrama alaikumul maitata waddam. An fahimta? Sai a ƙarshen ayar Allah ce famanit turra ghaira baghin wala ad. Duk wanda ya takura ta hanyar fadawa cikin lalura. Wannan ne yake buƙata mu ɗan yi ƙarin bayani akan menene lalura ko menene dabidin lalura. Ad-darura an ciro ta ne da kalmar ad-darar. Addinin musulunci kuma ɗaya daga cikin manufofinsa shine kawar da ad-darar, shine duk abin da zai cutar da mutane sai a yi ƙoƙarin raba mutane da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi, la darara wala dirar, ba cuta ba cutarwa a musulunci. Kuma shi yasa malamai suka kafa wannan ka'ida din daga cikin alqawaidul kulliyya al-kubra, wato ad-dararu yuzal, ko kuma wannan wato la darara wala dirar. Duk abin da ya zama akwai cuta a cikinsa, to addinin musulunci ya raba musulunci da shi, ya raba kuma musulmi da shi. To abinda wannan ka'idar ta haifar shine abinda malamai suka sa wa wata ka'ida da suna ad-darurat tubihul mahdhurat. Lalurori ko takuri da matsi da tsanani da tilas yakan iya sa a halattar da haram. Abinda da haram ne, amma shari'a sai ta ɗaga ƙafa saboda takuri da tsanani, domin manufar shari'a wajen sa haram da halal shine don a kawo sauƙi. Amma duk inda aka samu tsanani sakamakon haram, sai a ɗauke haram ɗin, sai an koma cikin sauƙi kafin sai a dawo da haramci. Amma in ana cikin tsanani sai a ɗaga haramcin. Ana fahimta? Wannan shine ma'anar ƙa'idar ad-darurat tubihu al-mahdhurat, wato lalurori suna halattar da abubuwan da aka hana.